Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah wa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Yan uwa masu albarka, yau ga mu a wata gaba mai matukan muhimmanci. Wannan gabar ita ce abin da muke ta lalube, muke ta nema a wajen Allah, shine biyan bukatu. Da za a ce ƙasar nan gaba ɗaya da muke cikin fitina yanzu, kowa ya san wannan hadisin, kuma kowa ya aikata shi, kuma kowa ya yi ƙoƙarin ɗabbaƙa shi wannan hadisi, wallahi da mun dace, da mun samu taimakon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da dare ya yi zai kwanta, ya yi alwala ta kwanciya bacci, ya ambaci sunan Allah lokacin kwanciya bacci, ya ce man ta'arra min al-laili, a wata ruwaya man ta'arra min al-laili, yayi wata falkawa da dare. Falkawan nan da yayi, shin zai je ya rufe gida ne? Agogo zai duba? Bauli zai yi? Ba haya zai yi? Me ya tada shi? Juyawa zai? Ko me ya falkar da shi? Ya wata falkawa cikin dare. Da ya falka, yana farkawa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, allahumma ghafirli. Ya faɗi wannan kalmar. To manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce duk abin da ya roƙi Allah a wannan farkawa Allah zai bashi. In kauye ƙarfin hali ya tashi ya yi sallah nafila raka'a biyu ko huɗu ko shida ko wani abu makamancin wannan, Allah ya karɓi wannan ibadar tashi. Jama'a, muna da buƙatu ƙwarai wajen Allah. Mutum ya cika wannan ka'ida, ya yi alwala, ya kwanta bisa tsagin shi na dama, ya kwanta da sunan Allah, ya yi abin da Allah ya sauka masa na addu'o'i, sadda zai falka ko me ya farkar da shi, farkon dare ne, tsakiyar dare ne, ƙarshen dare ne, ya tashi yana farkawa ya wannan addu'ar, to in har zai roƙi Allah wata buƙata, in dai ba ta saba sharuɗan roƙo ba, Allah zai biya masa wannan buƙatar. Ashe muna da buƙata ƙwarai yan uwa musulmi. Muna son mu yi makawunan mu addu'a, mu roƙi Allah ya ba ƙasar mu zama lafiya. Muna son mu yi mazuri'an mu addu'a, Allah ya shirya mana su. Muna son mu yi ma ƴan uwan mu, masoyan mu, muna son mutanen da suke mana wasiya da addu'o'i, wani a saka cikin addu'a ina da damuwa. Duka waɗannan matakai ne masu matuƙar muhimmanci in mutum ya sami damuwa. To a cikin irin wannan halin ya yi ƙoƙari ya ga cewa yana falkawa da dare, falkawa kwanciya baccin da ya kwanta cikin tsarki, ma'ana da alwala da kuma cikakken ambaton sunan Allah, sannan ya farka ɗin. To in yi wannan addu'ar ya dace, in yi wannan addu'a ya samu gamdakatar, kuma Allah zai karɓa masa wannan addu'o'in nashi. Saboda haka yan uwa, kada mai sakaki, kada mai sakaki. Ina ga shine yar gaunar da na yi na abin da na ɗan baro baya, wato a cikin falkawa da dare. Sannan idan mutum ya yi mummunan mafarki a lokacin da ya kwanta bacci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka faɗa, la taqasus ru'yaka illa ala alimin aw nasihin. Kar ka faɗi mafarkinka sai ga masani ko mai maka nasiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar fa idza ubirat waqa'at. Mafarki tana akan kafa tsuntsu in dai ba a fasara ta ba, in an fasara fa sai ta afku. Da haka mutum bai yin mafarki kawai tashi ta faɗa. A'a, mar aminkum ru'ya ya karahuha, wanda duk ya ga mafarki bai ji daɗin ta ba, faliyatful an yasarihi thalathan thumma lihawil an janbihi alladhi kana alayhi thumma yasta'idhu billahi minash shaitanir rajim thumma la yuhaddithuha ahadan thumma la tadurru. Annabi ce wanda duk yayi mummunan mafarki ya juya kwanciya. In ya juya kwanciya sai ya yi tohi uku hannun hagun shi. Wannan tohi uku hannun hagun shi wulakanci ne sosai ya ma shaidan, don cikin fuskar shi zai yi shi. Duk da shaidan ya kauce sai ya mai tofi cikin fuska. Sannan kar ya gaya ma kowa mafarkin, don yana yiwa ya faɗa ma wani kuma ya masa mummunan fasara, kuma ta mafarkin ya faru haka din yadda ya faɗa, ko kuma ya tada masa hankali. Sannan in Allah ya yarda ya ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami an yadurrani fi dini wa dunyayi. Allah, ina neman ka tsari daga sharrin abin da na gani a cikin mafarkin nan. Allah, kar ka bashi dama ya cutar da ni a rayuwata ta duniya da lahira. Annabi ya ce la yadurruhu, ba zai cutu ba, ba zai cutu ba. Mafarki na da muhimmanci ƙwarar gaske, abu ne wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi muhimmanci, don kullum aka yi sallah asuba sai manzon Allah ya ce akwai mara lafiya mu je mu gano shi, akwai an yi mutuwa mu je mai jana'iza. In an ce babu, ya ce waye mafarki in fasara mashi.
Mafarki rayuwa ce, abu ne mai kyau ka faɗa, amma banda mugun mafarki sai mai daɗi. Amma kar ka gaya ma jahili wanda bai san harkar ba, amma kar ka gaya maƙiyinka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairin duniya da lahira. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.